Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda mun san Sa'ad yana cikin al'ashara al-mubasharuna bil janna ko? Yace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace addu'ar da Annabi Yunus yayi shine Zunnun ko? Annabi Yunus alaihi salatu wassalam lokacin da yake cikin cikin kihi, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ko? Yace to Annabi ya ce innahu lam yad'u biha muslimun fi shay'in qat, musulmi ba zai taɓa roƙo Allah da wannan addu'a ba da ɗai illa stajaba Allahu lahu, face Allah ya karɓa mishi. Ba za ka taɓa roƙo Allah da wannan addu'a ba face Allah ya karɓa maka. Don haka ka yi amfani da wannan addu'a, jirgin sama ce, wadda kai tsaye addu'a ka za ta kai, ba abin da ke tare ta. Haka ma daga Sa'ad, shi dai Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi na cewa shin ko in ba ku labari da wata addu'a wadda idan wani al'amari ya sauko ma mutum in ya karanta ta Allah zai biya mishi buƙatar shi, in matsala ce a kuranye mishi ita. Sahabbai ko kowa jira yake, ya Rasulullahi a faɗa mana, sai ce du'a'u Zinnun, addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hadisi yana cikin al-Mustadrak ala sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 1864. Haka ma yana a Sahihul Jami, hadisi na 2605. Muna da kuma wani hadisi da ya zo da wata addu'a daga Imamu Ali,